Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Saurayin Bazawara, wanda yau muke cikin kashi na ƙarshe. Kallon Hajiya da murmushi a fuskar sai ce, "Na san komai tun kafin ka sani, Nasir. Ban damu bane saboda na san ba za ta yi nasara akan ku ba. Ka tafi gida gurin matarka, ko me yake akwai za ka ji, ka yi mata sannu da jiki, Allah ya muku albarka." Juyawa ya shiga mota, Abba ya shige ɓangaren sa ya kullo, suka bar ta tsaye cikin mamaki, ya aka suka san sirrinta haka? Ta jima tsaye, da ƙyar ta ja ƙafarta ta shiga ɓangaren ta, ta yi alwala, ta yi sallar azahar, ta zauna zuciyarta cike da zulumi, tana sharar hawaye, tana tausayin kanta da hukuncin da Alhaji zai yanke mata. Ta san shirinsa ba alkhairi ba ne, gara ma a ce maganar komai ya wuce, amma yanzu ta sani komai zai iya faruwa. Shi kam Nasir yana zuwa gidansa ya shiga ya buɗe ɗakin Nafisa ya shiga, gabansa ne wata muguwar faɗuwa. Ya shiga da gudu ya ce, "Jini, Nafisa, jini, waye illata ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mazawa ya fara jijjiga ta, amma kwata-kwata babu numfashi a jikinta, sai wani farin abu da take fitarwa a bakinta. Sunkutar ta yayi ya nufi waje da ita yana kiranta, "Nafisa, Nafisa!" Abin da yake faɗa kenan. Ya sanya ta a mota ya nufi wani asibiti da yake kusa da gidansu. Ya shiga ya fakin da gudu ya fita ya nufi cikin asibitin. Ya yi wa likitocin magana, suka fito suka ɗauke ta suka shiga da ita ciki, suka fara bata taimakon gaggawa. Yankanta aka yi sosai a wuyanta da wuƙa, da alamun rayuwarta ake farauta. Sai da ta yi kwanaki 4 a asibitin sannan ta farfaɗo. Bayan an yi mata ɗinki, sun yi mata duk wani taimako. Kaf family ɗinsu, hatta Umma, tsoro ya cika ta, tana tunanin waye aikata Nafisa haka, wa yake neman rayuwarta. To haka abubuwa suka ringa tafiya har sai da Nafisa ta ƙara sati 2 tana jinya sannan ta samu sauƙi. Suka koma gida. Sosai Nasir yake bincike na wanda ya sa aka yi wa matar tasa wannan mugun yanka na kisa. Ita dai amsa ɗaya take bashi, mutum biyu ne kuma sun rufe fuskar su da ninja, ba ta ganin komai. Sosai Nasir ya ɗauki gaba da mahaifiyarsa, shi gani yake kamar ita ce ta sa ake neman rayuwar matar tasa, amma dai bai ce komai ba, ya bar wa bincike ya aikinsa. A tsakankanin lokacin ne kuma Umma aka rankaya aka tafi maiwa Balwa da tukuicin saki. Daga Nafisa har Nasir dai babu wanda ya san meye ya faru, saboda hutu Abba ya bashi na jinyar matarsa suke ta gurzar amarci. Aiko kafin hutun ya ƙare sai da ƙwallo ya faɗa raga. Murna gurin Nasir ba a cewa komai. Ba ita ma Nafisan ta yi murna saboda zuwa yanzu sosai take son mijinta tare da nuna masa ba ta da shi a duniya. Cikin lokacin ne kuma shirye-shiryen tafiyar Nasir Rasha ya kammala. Tsaf Abba ya musu biza saboda ya kafe idan ba da matarsa ba babu inda za shi. Kwana 2 tsakani suka je wa Hajiya sallama. Anan take jin ashe red card Abba ya yanka wa Umma. Hankalinta ya matuƙar tashi, da ƙyar ta iya yinin ta kira mijinta ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Sai bayan sun je gida ta dube shi ta ce, "Amma baby, ka san Umma bata nan?" Kallon ta da murmushi ya ce, "Eh, na sani. Tun tana da kwana 3 da tafiya ta kira ni ta faɗa min cewa Abba ya anta ya ta ƙauye." Cije leɓenta ta yi ta ce, "Me ya kai kai a kai?" Tsoke fuska ya ce, "Ban yi komai ba saboda ba hurumi na ba ne ba. Da dai akan abin da ya shafi ki ne da sai ne komai din." Shiru tai kafin ta miƙe ta ce, "Ba zai yi ba. Dole kai wani abu, Nasir, uwa uwa ce kuma ba a iya canza tuwo suna. Ko ya Umma take ta haife ka. Biyayyar ka dole ce a gurinta tare da kare haƙƙinta da martabata. I'm sorry to say, Nasir, wallahi ka gyara tsakaninka da mahaifiyarka, ba ta da tamkarka duk duniya kamar yadda kai ma baka da tamkarta." Shigewar ta ta ɗaki ta kwanta saman gado tana tunanin abin da ya zafi har Abba ya kai ga sakin Umma. Ita dai ko kaɗan sakin bai mata daɗi ba. Hararsa ta ce, "Ita hungry ɗin ta kash." Rufe mata baki yayi yana dariya ce, "Idan na mutu ke ma mutuwa zaki, saboda ruhi mama ne ke da juna." Yana faɗin haka ya rufe mata baki da nasa, ya fara aika mata da saƙonnin. Zuwa yanzu ka ta saba da jarabarsa, shi yasa ba ta yi masa musu. Ta biye masa suka motsa juna, suka jiyar da junansu daɗi. Ya ɗaga ta ta koma tana ajiyar zuciya, ya lakace mata kunci ya ce, "Wannan bebin na rago ne. Allah da na fara wamin ɗinsa sai ya fara haki, gaskiya ba zan lamunta ba, gara ma ya haƙuri da ubansa a yanda yake." Ina maganar yana ƙara shigewa jikinta. Ta tura shi ta ce, "A'a, ni dai Allah na gaji, amai ne ma yake taso min." Tana faɗin haka ta duro a guje ta shige bathroom ta yi wanka ta bar shi kwance. Shi dai Allah ya sani bai ƙoshi ba. Dalilin da yasa ya kwanta kenan, yana jiran ta gama ta fito sai ya ɗan ƙara hankalinsa zai kwanta. Tana fitowa kuwa ya binciko ta ta faɗo jikinsa ya murgina da ita, bai yi wata wata ba ya buɗe ƙafar ta ya kafa bakinsa a ƙasan ta ya fara zuƙarta. Ta riƙe kansa tana jijjiga shi tana cije leɓe ta ce, "Ni ban san irin jarabar ka ba." Bai bari ta rufe bakinta ba, ya nutsa harshensa ciki ya fara karkaɗawa. Ba ta da yanda za ta yi, dole ta sake masa jiki suka ji junansu iya ci. Ranar har style ɗin da bata san da shi ba ya yi mata. Sosai ta ji jiki a wannan daren. Suka wanka suka dawo suka kwanta, bacci mai daɗi ya ɗauke su. Washe gari shine ya mata komai. Bayan ya gama ya tashe ta ta yi brush suka karya. Ta sake kwanciya, har yanzu wani mugun bancin take ji. Shi kuma ya fita ya tafi gidansu. Da yake Asabar shi suka yi magana da Abba da Baffa akan tafiyar su. Shi dai Abba ya so ya ƙyale Nafisa a gida ta haihu a gaban su. Shi kuma Baffa ya dage akan gara ya tafi da matarsa, hankalinsa zai fi kwanciya. To ranar Litinin jirgin su ya ɗaga zuwa Rasha. Saukar yamma suka yi.
Makarantar da Nasir zai yi masters ɗinsa na kusa da gidan, sai da suka yi wanka suka ci abinci suka kwanta domin huta. Bai fita ba sai washe gari ya je duk abin da zai yi, sannan ya dawo gida suka ci gaba da soyayyarsu. Soyayyar Nasir da Nafisa gwanin burgewa ce, komai su tare suke, babu inda ɗaya zai saka ƙafa ɗaya bai sa ba, sai dai idan makaranta ya tafi, ita kuma ta yini tana bacci, idan ya dawo kuma su yi wanka su fita zaga gari. Cikinta sai girmansa yake, saboda tattali da kula babu wanda ba a nuna cikin nan, duk wani abu da ake siye na haihuwa sun gama tanada. Tun cikin na da wata 7, yanzu babu abin da yake ciwo Nafisa tuwa ƙwarya kamar nacin jarabar Nasir, kullum abin nasa ƙara gaba yake yi. Yanzu da ta gan shi gabanta har faɗuwa yake, kasancewar salihin ciki ne da ita, ba ya son takura ko kaɗan. Wannan dalilin yasa suka fara samun saɓani da shi, saboda kowa ya yi ƙoƙarin daina takura mata ba ya iya dainawa. Watan cikinta 8 semester ta ƙare, ta kuwa uzura masa su tafi gida, ba ta son haihuwa inda ba ta da kowa. To da farko ya so ya ƙi yadda, amma daga baya da ya ga yadda take faɗa da ciwon mara ya sa shi ma hankalin nasa yayo gida. Ai ko ba ɓata lokaci suka dira Abuja. Lokacin da suka iso ma dare yayi sosai, dole sai a hotel suka kwana. Washe gari aka zo aka ɗauke su zuwa gidansu. Lokacin da suka dawo suka tarar da Umma ta dawo, abin mamaki har gida ta zo musu sannu da zuwa. Tana yi wa Nafisa da take zama da ƙyar tashi da dabara sannu. Lokaci zuwa lokaci tana share hawaye tana ayyanawa a ranta, ba don Ubangiji ya so ta da arziki ba, ya ganar da ita gaskiya, da yanzu ta raba ɗanta da farin cikinsa. Saboda son zuciyarta da tsabar haukanta na son farin cikin wani fiye da farin cikin ɗanta. Yanzu da yanzu ɗan shegin da Latifa ta haifa tana ji tana gani kuma ta sani da tana an leƙa a ɗanta, da yanzu ta ji a ɗanta jarfa ya kwashi cutar HIV. Da tuni ya goga matarsa Nafisa da bata ji ba bata gani ba. To wai ita da me yasa ma take kin Nafisa ne? Babban abin da yake sa ta kuka shine yadda Hajiya Talatu da shedan da sharrin zuciya suka ruɗe ta har ta ba boka tsita kanta ya lalata da ita da aurenta. Sosai idan ta tuna haka kuka take, tana tubarwa Allah, tana nadamar abubuwan da ta aikata a rayuwarta. Satin su 4 da dawowa, da rana bayan Nasir ya fita, tana kwance a falo tana sauraron kira'ar Sheikh Abdulrahman Sudais. Tana shan tea saboda har zuwa yanzu shi ɗaya take iya sha. Marar da ta ji ta riƙe tare da wani ya mutsa mata, ta yi saurin dafe cikinta tare da durowa daga kujera tana mai ƙwalla mai aikin kira. Yarinya ta nufo ta da sauri ta ce, "Subhanallah, anti, me yake damun ki, ko da haihuwar ce?" Ji da labbanta ta yi ta saki kuka ta ce, "Wayyo Hajiya ta, zan mutu, wallahi zan mutu, ki kira min baby." Tana magana tana wani irin nishi da gumi da ke keto mata. Na fitar ce da gudu yarinyar ta juya ta shiga ɗakinta domin ɗauko wayar. Daidai lokacin Umma ta buɗe ƙofar ta shigo tare da sallama. Har bata iya ida sallamar ba ta matsa gabanta da sauri ta riƙo ta tace, "Wayyo ya salam, Nafisa, naƙuda kike ai, amma ba ku tafi asibiti ba, ina mijin naki?" Cikin azama da fitar hayyaci ta ce, "Ba baya nan, ya fita. Wayyo Allah Umma, san mutu, ki taimake ni, zan yage. Ah, wayyo Umma." Tana yin hakan tana salati tana cije baki tana keta uban gumi. Umma cire hijab ɗinta tai ta matsa ta zauna zaman dirshan. Ta kamo Nafisa jikinta ta matse ta tana ta zuba mata sannu. Daidai lokacin kan ɗan ya danno, kafin ka ce wani lokaci kuma gaba ɗaya ya fito suɓul. Suka sauke ajiyar zuciya tare. Umma ta miƙe ta shiga ɗakin Nafisa cikin sa'a. Ta samu sabuwar reza ta ɗauko ta dawo daidai lokacin da mabiyar ta faɗo. Ta yanke wa jaririn cibiya, ta ɗauke shi ta sashi a towel. Sannan ta kwantar da shi kan gado ta juyo gurin Nafisa. Ita ma ta taimaka mata ta tashi daga gurin. Suka gyara gurin ita da Hindatu. Suna tsaka da gyaran gurin Nasir ya shigo gidan, kukan jaririn ne ya fara yi masa oyoyo. Ya shiga da sauri ya fara rarraba idanu. Can ya hango Umma ɗauke da yaron a hannunta. Ya matsa da sauri ta miƙa masa tana murmushi ta ce, "Na riga ka ganin angona. Bai tashi zuwa ba sai da ya hana ni sakat, na kasa aikata komai har sai da na taso na taho gurinsa. Ashe fitowa zai yi." Sumarsa ya shafa da ɗaya hannunsa ya ce, "Da gaske ma miliyan ke ce kika haihu? Ke ce kika bani wannan kyakkyawan yaron? Wayyo Allah na, Allah na gode maka. Me yasa kin san zaki haihu baki faɗa min ba na zauna a gida kuma baki kira ni ba?" Ita dai bata ce komai ba sai murmushi da take masa. Ta miƙa wa Umma hannu ta ɗaga ta suka nufi ciki. Ta haɗa mata ruwan ɗumi ta sa ta shiga ciki. Azabar zafin ruwan take ji, amma kina jin zafin ruwan sosai ne fiye da misali? Daga mata kai tai tana cije leɓe tana hawaye, ta murmushi ta ce, "Kin ƙaru to, sai an miki ɗinki. Gama mu je asibiti ko kuma bari na kira 'yar uwarki Jamila sai ta miki a gida." Haka Umma ta ringa bawa surukar ta kulawa. Sai da ta gyara mai jego da kyakkyawan ɗanta mai kama da ubansa sannan gidan ya fara ɗinkiya da mutane, saboda har Farfesa Nasir ya gama fesa duniya an yi masa haihuwa. Aikutun dangi suka cika gidan. Hajiya mahaifiyar Nafisa ita kaɗai ce babu a gidan, amma kowa ya zo ana ta carafke ɗan gata haihuwar dangi, wannan ya saki wannan ya cafke, sai musu ake tafkawa, wasu ce yaron da uwarsa yake kama, wasu ce da ubansa yake kama. Ita ko Nafisa suna ɗaki ita da Jamila ta nemi mata ɗinki, azaba ta ishe ta. Bayan an gama Jamila ta dube ta tace, "Ba ɗinki nake tsoro ba, ranar da mijinki zai dawo gare ki wallahi ji zaki kamar yana goga miki dutse a gurin, har sai kin saba a hankali zaki daina ji." Shiru tai tana ayyana abubuwa da yawa a zuciyarta.
Ita dai babu halin fita, don haka kwanciya ta yi a nan. Sai da su mama suka gama carafke da jikansu sannan suka kawo shi domin ta bashi nono. Da ƙyar take bashi tana runtse ido, har wani hawaye take na taɓara, tana tunawa yau ita ce ɗauke da ɗan Nasir wanda ta haifa masa a cikinta. Ajiyar zuciya take saukewa tana faɗin, Allah kenan, dama haka ya shirya min, ƙanina shine mijina uban 'ya'yana. Ranar suna yaro ya ci sunan kakansu Jafar, yaro ɗan gatan ubansa kamar ya haɗe shi da danginsa. Haka suka yi ta hotuna aka ringa rabon kayan suna jiniyon ɗan jiniyon. Tun daren sunan aka fara rigima da shi kan cewa za a tafi da Nafisa gida sai ta yi 40. Ai ko ya tubure ya ce shi fa babu inda za a kai masa matarsa da ɗansa. Har faɗi yake wannan ai mugunta ce da zalunci. Matarka ta haihu ba za a bar ku ku raini ɗanku tare ba, za a wani ɗauke ta salon ɗan ya taso ya ce bai san ka ba, kamar ba kai ka sha wahala kai abinka ba. Wannan kalaman suka sa dole Baffa ya ce a bar shi da matarsa, sai mama ce ta zauna a gurin Nafisa tana kula da ita. Umma ma kullum sai ta zo ta ga jikanta. Da farko Nasir ya ƙi sakin jiki da ita, ta sha zuwa ta tarar da shi ya goya Jiniyo yana ta zaga harabar gidan da shi. Yana ganin ta sai ya yi fuska ya shige ɗaki da ɗansa, saboda gani yake kamar wani mugun nufi ne da ita akan ɗan nasa. Sosai Nafisa ta yi aiki wajen daidaita tsakanin mijin nata da mahaifiyarsa. To shi ma saboda hankali ya shige shi, ya fara gane cewa matsayin uwa daban da na kowa, musamman da aka haifa masa Jafar Jiniyo, yaro ƙarami ɗan kwana 30, amma idan bai ga dama ba, ba zai yarda da kowa ba sai mamansa. Kwanaki suka ta tafiya har Nafisa ta yi 40, da ƙyar ya barta suka zagaye dangi suka yi musu bangajiyar suna, su ne har ma Welwa dangin Umma masu kirki kamar su lashe Nafisa da ɗanta. Duk da saboda Abba suke ba don Umma ba, saboda ita Umma tunda Allah ya taimake ta ta tsallako ta tawo Abuja, rabanta da zuwa Adama har sun manta, sai da Abba ya yanka mata jan tikiti ne sannan ta koma musu da tarin nadama. Nan ne fa suka hau kanta suka ringa yi mata cari tana kuka. To dalilin da yasa ta nutsu kenan, ta yadda komai nufi ne na Allah, kuma matar mutum kabarinsa. Shi ko baban Umma da ya ji irin abubuwan da ta yi, Allah dai ya ringa yi da halinta, ya ce ita dai ba tarbiyyarsa ba ce wannan, saboda haka ta je ta yi duk
take ganin daidai ne, duniya ce.
Kwanan su 3 a Mayo Belwa suka juyo suka dawo Kano suka sauka a Rano, amma suka kwana 2 sannan suka dawo Abuja. Kwanan su 2 a Abuja suka daga zuwa Rasha. Zuwa yanzu komai ya daidaita tsakanin Umma da Nafisa. Wani irin kallo take wa Nafisa wanda bata san sanda ta fara yi mata shi ba. Ko da suka koma Rasha, shekarar su 5 da wata 5 ya gama duk abin da ya kai shi. Da yake Nasir akwai brain, hakan ne yasa ya fito da first class. A haka suka riƙe shi suka bashi aiki, hakan ce ta sa shi ma ya nema Nafisa admission. Ta fara masters ɗinta a can. Ita ma kuma lokacin ne ta sake samun ciki. Murna a gurin Umma da aka faɗa mata, ta ji kamar ta rufe idonta ta ganta a Rasha. Bayan ta kashe wayar ta kuka tana ƙara tubar wa Allah, yanzu da tun ta yi wa kanta, ta yi wa ɗanta da matarsa asarar da ba za ta taɓa iya gyarawa ba. Ko da yake bata isa ta hana Allah ikonsa ba, ƙila da tuni ita ma ta daɗe a kiyama. Wai ina labarin Anwar ne? To tun bayan tafiyar Nafisa da Nasir Rasha ta farkon nan, komai ya rikice masa saboda tashi tsayen da iyayensu suka yi da addu'o'i da yi mata rukiya. Wani malamin rukiya suka samu a Kano wanda duk inda mutum yake a duniya zai yi masa, kuma duk taurin kan aljani sai ya bar jikinsa. Shine ya zamo silar rabuwar Nafisa da Anwar. Aiko dai ta haihata haihata sannan ya sanar da su Abba Anwar shine ya dasa ƙiyayyar Nafisa a zuciyar Umma tun tana ƙarama. Sannan Anwar shine yake yi wa Nafisa shigar mutane, makusantanta yana zuwa yana lalata da ita, har ma ya kira ta hotel. Har ma ya kira ta hotel ta je, duk da zuciyarta ba ta so. Ya tabbatar musu ba don Nasir ya aure ta ba, da a kudurin aljannan duk wani namiji da Nafisa za ta aura kashe shi zai yi. To dai Nasir din shi ma hatsabibi ne, shi yasa har suke zaune da daɗi babu daɗi. Lokacin da cikinta ya shiga watan haihuwa suka yi waya da Umma take faɗa mata. Bayan sun gama ta kira Nasir ta ce masa ya kamata Nafisa ta dawo gida ta haihu. Babu kunya ya ce mata a'a ba za ta dawo ba, za su kula da kansu. Bata ja ba saboda ta yi alkawarin ta daina ja da maganarsa, tunda shi dai haka Allah ya halicce shi kafaffe. Ita ce ta nemi alfarma Abba ya bar ta ta tafi Rasha. Ba ƙaramin daɗi Nafisa ta ji ba, shi ko gogon cewa ai da ta yi zamanta ma, murmushi kawai suka yi. Kwanan Umma 5 da zuwa Nafisa ta fara naƙuda. Wannan karin sai da suka dangana da asibiti sannan ta haihu, ta haifi ‘yarta mace. Ana aka yi suna yarinya ta ci sunan kishiyar babar Nafisa wato Zainab. Murna gurin mama ba a cewa komai. Sai da Nafisa ta yi 40 sannan Umma ta koma, su kuma ma'auratan suka ɗora daga inda suka tsaya. Hasim ɗinsu yana da shekara 3, yayin da Hasina tana da shekara 1. Rayuwarsu masha Allah sai godiyar Allah, likafa ta ci gaba. ‘Ya'yansu sun saje da yaran Rashawa, suna rayuwarsu cikin farin ciki. So da kula da tattalin juna a birnin Istanbul. Alhaji Nasir an zama babban mutum, yana da shekaru 40. Hasim yana da shekara 18. Ɗansa na fari ya zama abokinsa. Ita kuwa Nafisa beni ba kya tsufa, idan ka kalle ta zaka ɗauka Nasir yayi kanwa ta uku da ita. To tamma bihamdallah. A nan wannan littafi ya zo ƙarshe, wato littafin Mijin Bazawara, da muke mai cewa masu sauraro idan har kun ji daɗin wannan labari, ku danna mana subscribing.
A taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, a taɓa liking, a kuma taɓa sharing wa 'yan uwa.
Nabilan Silab taku ce kamar yadda sabuwar mujalla ma take taku. Bisalam, na gode.